Ɗan almajiri, Allah ba mu ruwa mu sha. Ɗan almajiri yana bara.
Ɗan almajiri yana bara.
Ɗan almajiri yana bara a tsandauri.
Yare yare.
Wa zai ba shi ruwa ya sha?
Wa zai ba shi ruwa ya bar kuka?
Yau almajirai ne abin wulakanci a Najeriya. Ake kama su kamar awaki. Islamic scholars karanta Kur'ani suke yi, su rubuta su sake maimaitawa. Yau su ake yi wa wulakanci a Najeriya. Da wanda suke da hannu a wannan al'amari na almajirai, da wanda suke da baki, da wanda suka taimaka. Wannan wulakancin da aka yi wa almajirai, sai dai mu ce Allah ya saka. Mu ce Allah ya saka mana. Ina kira ga shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dube mu da idon rahama, shi ma ya yi almajiranci. Babu wani babba da a Najeriya nan wanda bai je ya ɗauki kwanansa ya yi almajiranci. Almajirai kala-kala ne, su ne za a cewa mabarata? Ba mabarata ba ne. Kur'ani suke karantawa su samu, ba wani abin da gwamnati ta tanada a kansu. Ina kira ga babanmu ya dube mu da idon rahama. Ina kira ga Mr. Speaker, ina kira ga Senate President. A samu almajiran nan a yi mana ma'aikata. Yau wulakanci ya yi yawa, an shirya musu wani abu, a kansu ake program, ana ɗaukan fansa. Laifin me suka yi banda karanta Alkur'ani? Duk wanda ya wulakanta almajirai ya wulakanta addinin Allah ne. Duk wanda ya wulakanta almajirai yana fada da addinin Musulunci. Saboda haka ina kiran baba ya shiga cikin wannan al'amari, don in dai Goodluck zai yi mana makaranta a Sokoto, ya gina mana makarantu a Kaduna, to me zai hana a yi mana Niger Delta? Ba a yi musu ba, an musu. A dube mu da idon rahama, a shafe mana hawaye. A dubi almajirai da idon rahama, a yi ma alaramomi, a tallafa musu. Ba shakka mun yi magana, ni ban goyi baya cewa mutum ya haifi ɗansa shekara 3 ya je ya ba wani mutum ya rike masa ba. Ni wani ban yarda da wannan ba. Kowa ya rike 'ya'yansa, amma ba this is not right time da za a ɗibi almajirai a cikin wannan annoba a ce za a kai shi garurukansu, za a kai su garurukansu. Ba lokacin ba ne. Ba su da wani ciwo yawancinsu, 70% lafiyarsu kalau, lafiyarsu kalau. Sheri ne aka shirya don saboda jihohi su samu kuɗi. Marasa kishi daga cikin waɗansu gwamnoninmu, marasa kishi, marasa tausayi, haka zan kira su, saboda ba su yi abin da ya kamata ba. Sun wulakanta mu, sun wulakanta addinin Allah. Ba haka ya kamata su yi ba. Amma ma'aikatan nan muna roko a yi mana ma'aikata, a taimaki alarammomi.